Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 34. Shine muhimmin abin da ya kawo mu. Bayan haka kuma wallahi wallahi a yanzu haka ni mai iya sadaukar maka da duk abin da na mallaka ne. Matuƙar hakan zai saka ka manta da abin da na maka, ka yafe min. Sannan takardunka ma duka mun zo da su. Ina fatan hakan zai sa ka yafe mana, sai dai ba don su ba, ba kuma don darajar su ba, sai don Allah. Murmushin yaƙi Abba yayi kafin ya ce bayan ya girgiza kai, har abada bana buƙatar wani abu daga wajenka. Takardu na dai ka ajiye min su, kuɗi kuwa kai suka dama ba ni ba. Ni kullum cikin godiyar Allah nake, tun da gashi ina rayuwata a hakan babu kuɗi kamar yadda ka tara kuma cikin kwanciyar hankali. Saboda haka ina ganin yanzu zaka iya bar min gidana ko? Da sauri Arke ya kalli Abba. Bai so a ce ya tanka ba tun fara maganar, sai dai yana ganin a wannan gabar ya kamata ya tofa albarkacin bakinsa. Don haka ya ce, Abba, don Allah ka yi haƙuri, ba don halinmu ba, ba kuma don wani abun ba. Wallahi Abba ya yi nadama, ya kuma yi dana sanin abin da ya aikata. Ɗago ido Abba ya kalli Arki har sai da hakan ya sa Arki ɗin sauya kansa ƙasa, yana jiran jin amsar da zai fito daga bakinsa. Ya ɗauki wajen minti 1 bai ce komai ba, sai kuma can ya ɗaga kai ya kalli Umma da ke kusa da shi. Ta jinjina kanta lokaci ɗaya tana rufe idanuwanta ta kuma buɗe su. Ba dai ba dan kai ɗin ba, ba kuma dan halin naka ba, na yafe maka. Dama bana tunanin ko da ka zo ko baka zo ba, zan mutu ne ba tare da na yafe maka ba, ba kuma don wani abun ba, sai dan sanin da na yi Allah na son masu yafiya. Yanzu kuma da ka zo sai ka hutashe ni da riƙon abu a cikin zuciyata. Da haka ina ganin daga wannan babu wani ragowar abu da ya rage, ka je na yafe maka. Babu wanda bai ji daɗin abin da ya faru ba, ciki kuwa har da ya Sadiq da Umma. Sai dai farin cikin da Abba ke ciki ya ninka na kowa, ya ruɓanya na kowa. Jiya kai kamar yayi kuka ko zai ji daɗi. Haushin kansa da kuma takaicin abin da yayi na ci gaba da dawo masa, musamman idan ya tuna mutumin da ya yaudara ɗin ya ci amanarsa, mutum mai wankakkiyar zuciya da kyawun hali, mutum mai dattako da sanin ya kamata. A hankali Abba ya ɗaga kansa ya dubi Abba, hannunsa dafe da saitin zuciyarsa da ke zullo kamar za ta faso ƙirjinsa, ya ce, Allah ya saka maka da gidan aljanna, Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ina kuma amfani da wannan damar wajen sake baka haƙuri. Allah ya ƙara girma. Na gode, na gode. Shine abin da Abba ya faɗa, yana ji kamar ya kwanta a wajen ya nemi yafiyar Abba. Abin da ya fi tsugunnawa kenan. Shi dai Abba bai ce komai ba, ya miƙe ya shiga ɗakinsa. Babu kuma wanda ya ce komai har ya shige ɗakin. Miƙewar da Umma ta yi ne ya sanya Ummi faɗin, please ki sake yi mana godiya wajensa. Insha Allah, Umma ta faɗa tana bin bayan mijinta. Ina ganin zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu shiga Zaria. Ina so na gama komai cikin satin nan. Na haɗa komai na tattara wa Abban Sadiq komai nasa da kuma takardunsa insha Allah. Abba ya faɗa yana bayan ɗaukar tsawon mintuna da suka yi babu wanda ya ce komai suka fito daga cikin gidan. Ajiyar zuciya Arke sauke kafin ya ce, to Allah ya kai mu. Amin. Matan naka fa, Abba ya faɗa a hankali don har lokacin bai gama komawa daidai ba. Iska Arke ya ɗan furzar daga bakinsa yana lumshe manyan idanuwansa ya ce, duk yadda ka ce Abu. Girgiza kai Abu yayi kafin ya ce, a'a ka yanke komai da kanka, amma dai idan ta ni ne ina ganin ka bar sa a nan ɗin tunda aiki za mu yi a can. Ɗan jinjina kai Arke yayi kafin cikin ƙarfin hali ya ce, to. Daga haka bai sake cewa komai ba. Hankalinsa duk sai ya tafi kan yadda zai yi wasu kwanaki ba tare da Aira a kusa da shi ba. A ɗaya ɓangaren kuwa tana zaune kan kujera ta ɗora kanta ta yi shiru. Umma ta shigo ɗakin ta bi ta da kallo na 'yan wasu sakanni kafin ta ce, Aira. Sai ta ɗaga idanuwanta ta kalli Umma sannan ta gyara zamanta. Ki tashi ku tafi mana, ko a nan zaki kwana? Umma ta tambaya tana ci gaba da kallonta. Umma ban sani ba ni ma fa, ta faɗa tana ɗan ɓata fuska. Girgiza kai Umma ta yi kafin ta yi murmushi ta ce, to maza tashi ki je, idan tafiyar sai ki zo mu yi sallama ki wuce, idan kuma kwanan ne sai ku yi sallama ki shigo gida. Har ta miƙe sai kuma ta ji kunya ta kama ta. Bata san sanda ta yi wani murmushi ba tana rufe idanuwanta.
Fahimtar abin da take nufi ya sanya Umma ta yi murmushi, sai dai kawai ta yi ƙarfin hali ta fice daga cikin ɗakin a natse. A hankali take takawa sanda ta fito daga cikin gidan. Tun daga nesa ya hango ta ya kuma bi ta da mayataccen kallo. Yana ji kamar ya ƙarasa ya rungumo ta, sai dai ya kama kansa. Har zuwa sanda ta ƙaraso bai ce uffam ba, sai buɗe mata ƙofa da yayi. Babu musu ta shiga, sannan ya zagaya ɗaya ɓarin ya shiga ya zauna. Idanuwansa gaba ɗaya a kanta ya zube su. Kafin ta ce komai ya ce, "Wato shine kika ɓuya a ɗaki saboda kada na ganki ko?" Ni a'a. To ya ne? Umma ce ta ce na tambaye ka, tafiya za mu yi ko kwana zan yi? Kallonta ya ci gaba da yi kafin ya ɗauke kansa yana dafe kan nasa. Sai a lokacin ya tuna da tafiyarsa Zaria. Ba don tare da Abban za su je ba, da babu abin da zai hana shi tafiya da matarsa. Sai dai duk da haka ba zai yi sakacin barinta gida ɗaya da Munira ba. Don haka yana ganin mafita ɗaya ce ya bar ta a gidansa har ya dawo. A hankali ya ce, "Zaria zan je na 'yan kwanaki." Ya yi maganar idanuwansa a fuskarta. "Kai da wa za ka ce?" Abbu, ya amsa da sauri, musamman da ya fahimci abin da zuciyarta ta saso mata. "Baby, zan yi kewarki, zan yi kewar komai naki. Please baby, ki bar ni na ji ɗuminki sosai yau ɗin nan. Kada ki hana ni." Ya yi magana yana cusa kansa cikin doguwar baƙar sumar kanta. "I love you," ya faɗa cikin wata sheƙar murya. Ya faɗa cikin wata shaƙaƙƙiyar murya. Jin da yi kamar wani abu na sauka kan rigarsa ya sa shi ɗagowa. "Subhanallah baby, me ya faru? Ni ne?" Jinjina kai ta yi da sauri, wasu hawayen na sauka akan fuskarta. Ya ɗan limshe idanuwansa kafin ya ce cikin ruɗewa, "Ba kai ne zaka tafi ka bar ni ba, rigimammiyata?" Sun kai wajen minti wani haka kafin kowanne ya ci gaba da jin yadda zuciyar ɗan uwansa ke bugawa. "Zan tafi, kada Umma ta ga na daɗe to." Dariya yayi sosai don har sai da fararen haƙoransa suka bayyana kafin ya ce, "Faɗa za ta yi?" Ya tambaya yana ɗage girarsa ta dama yana kuma kallonta. Kallon nasa ita ma ta yi kafin ta yi shiru tana nazarin tambayar tasa, sai kuma ta ji dariyarta. Oh, sai kuma ta yi shiru. Ya yi murmushi kawai yana girgiza kai. Ba su jima cikin motar ba, jefi jefi suna yin magana. Duk da kallo ya fi awa a zaune. Don haka daga ƙarshe suka yi sallama cike da kewar junansu kafin Aira ta koma gida. Da sallama ya shiga falon Munira cikin takun nasa na nutsuwa mai kuma jan hankali. Ta kalle shi daga inda take zaune ta amsa kafin ta miƙe tana shirin ƙarasowa wajensa, sai ya nemi waje ya zauna kana ya ce, "Zauna mu yi magana." Ɓata fuska ta yi kafin ta sake yamutsewa ta ce ta zauna, sai da idan sauke numfashi kafin ya ce, "Goben Allah ya kai mu za mu je Zaria, so ba da kowa zan je ba cikin ku. Ita na barta a gida, ke kuma sai ki zauna a gidan nan." Kallonsa take yi kamar mai son gano wani abu daga cikin fuskarsa. "Dan Allah zan bi ka." "Nope, na gama magana." Yayi maganar yana miƙewa. Da sauri ita ma ta miƙe ta ce kafin ya soma tafiya, "Idan kana ƙaunar Allah zan bi ka." Juyawa ya kalle ta kamar ba Munira ba. Ya ɗan ɗaga kafaɗarsa yana taɓe bakinsa lokaci guda kafin ya ce, "Alright, na ji, amma aiki ne zai kai ni, saboda haka a gida zaki zauna, idan na gama sai mu dawo tare." Sai da ta lumshe idanuwanta sannan ta ce, "Tom." Babu komai za ta haɗu da mominta. Ko babu komai za ta haɗu da mominta, kuma ta san momin za ta saita mata hanya akan wasu abubuwa, tunda dai gata gata, ba kamar yanzu ba da kowa ke wani garin ba. "Ki haɗa abin da zaki buƙata kafin gobe." Cikin farin ciki ta furta, "An gama. Abu, goben idan Allah ya kai mu da Munira za mu je, ita ma tana so ta je ta ga gida." Shiru Abu ya na 'yan wasu sakanni kafin ya ce, Idan aka yi haka an yi adalci kuwa?" Murmushi Arki ya yi daidai lokacin da ya ida shiga cikin ɗakin sai ya ce, "Abu, ai don gidansa a garin yake ne shi yasa." Ajiyar zuciya Abba ya sauke ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." "Amin," Arki ya faɗa. A ɗaya ɓangaren kuwa wajen ƙarfe 8 na yammacin ranar, Umma ta shigo ɗakin Aira da sallama. Aira ta amsa mata sallama tana tashi daga kwancen da take. Sai da ta ɗan murza idanuwanta sannan ta buɗe. Umma ta ƙaraso ta zauna kusa da ita kamar jira take, sai ta ɗora kanta da ke buɗe babu ɗankwali kan cinyar Umma.
Dole ma na kitse miki wannan kam kafin ki bar gidan nan. Kwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka. A'a dan Allah Umma, bana so. Za ma ki so ne. Umma ta fita. Babu dai wata matsala ko? A'a Umma, ba matsala fa. Kin tabbatar? Eh Umma. Ajiyar zuciya Umma ta sauke wajen second 30 sannan ta ce, ki tashi na haɗa miki ruwa mai ɗumi a ban ɗaki ki samu ki gasa jikinki. To, ita kuma Umma ta fice daga ɗakin. Dama ai sai da na ce masa za a gane, ta yi maganar a fili tana jin yadda ƙwallar ta sauko mata akan fuska. Ita yanzu da wani ido za ta dinga kallon 'yan gidan nasu? Washe gari Abu, Arke da Munira suka sauka a Zaria. Kai tsaye gidan su Munira suka wuce, suka gaisa da Momi da Dadi. Ba wani daɗewa suka yi a nan ɗin ba, suka bar Munira suka wuce gidan da suka saba sauka idan suka zo dukkansu. Washe gari da yamma shiryawa cikin ƙananan kaya waɗanda suka matuƙar yi masa kyau. Jikinsa babu abin da yake sai tashin ƙamshin turarensa. Abba ya ce, Ka je kun gaisa da daɗin Munira kuwa? Girgiza kai yayi kana ya ce, Abu, na ga mun shiga jiya. Murmushi Abba ya sannan ya ce, a'a Faraj, yanzu fa sirikin ka ne. To zan je. A falo ya tadda Dadi da Momi, ya ƙarasa ya nemi waje ya zauna kana ya ce, barka da safiya Dadi. Barkan ka dai likita, ka kwana lafiya? Ya jinjina kai yana faɗin, lafiya ƙalau alhamdulillah. To madalla. Daga nan kuma sai suka gaisa da Momi, ita ma ta amsa masa kamar yadda Daɗin ya amsa masa. Ya miƙe ya ce, bari na wuce, dama na zo mu gaisa ne. A tafiya kamar yaya kenan Raj, ka bari mana ka karya. A'a Momi, a ƙoshe nake. A'a kai kana ji na, dawo ka zauna ka ci abincin ko yaya ne. Bari na fita, zuwa anjima zan neme ka. To shine abin da Arki ya faɗa. Dan zaman kwata-kwata bai masa daɗi ba. A karo na barkatai ya sake kiran layin Aira, amma har yanzu bata ɗaga ba. Shit, ya faɗa kan labbansa yana ɗan limshe idanuwansa. Wajen minti 5 sai ga Munira ta taho sanye cikin doguwar riga, hannunta da ƙaton tire da abubuwa a kansa. Sai da ta ƙaraso sannan ta ajiye akan kafet ɗin. Kana ta kalle shi tana fari da idanuwanta. Baby, ga abinci nan. Kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau na tashi. Madalla. Dadin Munira bai kira ka ba? Girgiza kai yayi kamin ya ce a'a. Ok, bai san me yasa kiran ya shiga ba, sai ta waya ta yi kira, ya ce yana jiran ka a parking space, ka ɗan yi sauri. Tom ya amsa. A ɗaya ɓangaren kuwa shigowar ta ɗaki kenan daga kicin, inda ta ɗora tea ta dawo a hankali, ta ƙarasa ta nemi kan gadonta ta zauna. Komai take tunaninsa take yi, wayarta da koda yaushe bata bi ta kanta ba, ta ɗauka ta soma dubawa. Ta ma manta da rayuwarta, hakan ne yasa tunanin kiransa. Ringing ɗin da ta ji yana fita daga wayar ne ya sanya ta sake kallon wayar a karo na barkatai. Ba tun yanzu ba hannunta ke yawan yi mata ƙaiƙayi a kan wayarsa, sai dai yau ɗin abin da ta gani na yawo a kan screen ɗin wayar ya sanya ruwan jikinta ya tsotse, man kanta ya tsiyaye. Haushi da takaici suka nemi kaɗa ta. Ganin sunan na ci gaba da yawo akan wayar ne ya sanya ta saurin jan wayar a fusace ta ɗaga tana karawa a kunne. Ajiyar zuciya Aira ta sauke, don ita a tunaninta shine ya ɗaga wayar, sai dai jin shirin da ta yi ya sanya ta soma kokwanto. Yayin da ta ɓangaren Munira ta yi shiru ne ba don wani abu ba sai don kada ta ji muryarta ya saka wadda ta kira wayar ta ƙi cewa komai. Ba tare da fahimtar komai ba Aira ta ce, Assalamu alaikum, ta faɗa cikin siririya kuma da daɗin muryarta. To mayya 'yar talakawa, wato duk da mun barki a nan don mu taho nan mu shaƙata, amma baki ƙyale mu ba. Dan naci irin naku na talakawa ko? Yanzu kam kar ki zata ban san ko ke wace ce ba, kike nuna min kamar ke wata ce a da, bayan ke ɗin ba kowa ba ce. Idan kuma kina taƙama ne ke wata ce, faɗa min wane ne ubanki a cikin garin nan? Shiru Aira ta yi bayan ta buɗe idanuwanta da sauri tana ci gaba da sauraron maganar Munira cike da mamakin yadda aka yi ta ɗaga wayar Arke ɗin. Zame wayar ta daga kunnenta ta kalli numbers ɗin da ke jere ta sake karantawa. Tabbas wannan ɗin lambarsa ce, sai kawai ta ci gaba da kallon lambar kamar mai ƙirga yawansu ko kuma mai son gane wani abu. Ita sam ba maganganu mara daɗin Munira ke faɗa mata ba suka taɓa ta. Yadda ta ji amsa wayar bayan yana wani gari daban. Ya kuma shaida mata ba shi da Munira za su ji ba. Sai kuma da dukkan alamu suna ma tare da Munira suka tafi.
Me hakan ke nufi? Ta tambayi kanta ta wayar. Shin kin san ta yadda aka samu dukiyar da kike tunƙaho da ita? Idan na ce miki duk wani arziki da kike taƙama da shi kun same shi ne dalilin mahaifin Aira, ya zaki ji? Munira ta tsinto muryar Arki yana magana, muryarsa a matuƙar cunkushe. Kafin ya saka hannu ya karɓe wayar da ke kunnenta, yana ci gaba da binta da kallon da ta kasa fahimtar wani iri ne. A razane Munira ta ɗaga idonta ta kalle shi, don ba ta taɓa tunanin zai shigo yanzu ba. Ci gaba da kallonsa Munira ta yi cike da mamakin abin da ke fitowa daga cikin bakinsa, sai dai ta gaza furta komai. A yanda ya ga ransa ke a ɓace, ba ta yi tunanin zai sake buɗe baki ya yi magana ba, sai dai ga mamakinta sai ya sake faɗin, "Kada ki sake kuskuren ki taɓa min waya, bare ki ɗaga min. Har kuma kina da zaurar yi wa wata gori. Da kin san idan da mahaifinta ya so kai ku ƙara sai kin yi nadama, da baki bari bakin ki ya furta irin wannan kalmomin ba. Allah wani." Sai ɗan numfasa kafin ya ɗora, "Ba a waya ba, ko da a zahiri ne, kada bakin ki ya sake kuskuren aibata ko ma waye, bare matata. An ba ke kaɗai ba, ko ma wace ce a cikin ku, ba zan lamunci wannan ba. Ina da tabbacin ita ma ba za ta miki haka ba." Binsa da kallo ta yi baki sake kamar wata doluwa. Ita sam ta kasa gane inda maganar tasa ta dosa. Shin me haɗinsa da Aira? Menene garin gami da su da ita? Idan banda aure da ya haɗa Aira da Arki, bata taɓa sanin ta ba. Amma gashi ya zo yana faɗin wasu maganganu a cunkushe wanda za ta iya cewa tunda ya fara har ya kai ƙarshe bata fahimci zancen ba. Momi ta ƙaraso inda Munira ke zaune, ta sake kallon Munira da ta ganta a dame ta ce, "Munira." "Na'am." "Ina mijin naki? Ko wani abin kika yi ne?" Sai ta girgiza kai tana faɗin, "A'a Momi, ba abin da na yi fa." Amma Momi, sai kuma ta ɗan dakata tana tunanin ta inda za ta fara faɗa mata abin da ya gaya mata. San zancen bai samu gurbi a wajenta ba, hakan ya sanya ta faɗin, "Amma kamar dai kiran da Daddy ya masa ne ya sanya shi tafiya." Taɓe baki Momi ta yi kana ta ce, "To Allah ya kyauta. Za ki je gidan Zina ne?" Da sauri Munira ta girgiza kai ta ce, "A'a, babu inda zan je." "Ta dawo kenan?" "Ko baki ma san ta dawo ba." "Lallai Munira, wai ke me ke damun ki ne?" "Babu komai fa. Kin fi kusa ai." Ta faɗa daga haka ta miƙe ta fice daga ɗakin. A ɗaya ɓangaren kuwa shiru ne ya wanzu cikin ɗakin. Bayan wayar ta faɗi akan gadon, ta ƙura waje ɗaya idanu. Sosai zuciyar take mata zafi, ba don zafin kalaman Munira ba, sai yanda ya faɗa mata shi kaɗai zai je, yanzu kuma alamu sun nuna tare suka je. A hankali kuma sai ta zame akan gadon tana ƙwalla. Daidai lokacin Umma ta shigo ɗakin da sauri cike da mamakin abin da ya saka ɗiyarta kuka. Ta ƙarasa tana faɗin, "Subhanallah. Aira, me ya same ki? Faɗa min me ya faru." Ta yi maganar a hankali sai da ta ɗan limshe idonta. "Umma." "Na'am Umma." "Umma, ce mun fa shi kaɗai zai je Zaria, amma kuma na kira shi matarsa ta ɗaga tana faɗa min magana." Ta faɗa ba tare da ta kalli Umma ba. Aira ɗaga ido sai ta kalli Umma, fuskar ta a narke, kamin ta mai da kanta ƙasa. "Mace ce da kuke auren miji ɗaya. Ina tunanin ta fi ki yawan shekaru, ta kuma fi ki sanin rayuwa da sauransu. Shi yasa za ta yi amfani da wannan ta yi miki wani abu. Saboda haka ina so ki tsaya ki tunani, anya kuwa yaron nan zai faɗa miki ba daidai ba akan yana so ya tafi da wani garin da matarsa?" "To Umma." Shine abin da ta faɗa a sanyaye. "Amma shi ne da na tambaye ki kika ce babu wata matsala." Sai ta ɗan soma kame kame. "Ya isa haka, hakan da kika yi yayi kyau. Dama ba kowane abu ba ne a ce sai kin sanar da ni ba. Ciki ba wai don abinci kawai aka yi shi ba." Kallon Daddy Abu ya ce, "Ina ganin ya kamata ka zauna ka ji abin da yasa nake son mu yi magana ko?" Daddy ya ce, "Ba za ka gane ba ne, sauri nake yi na fita shi yasa, amma ina jin ka." Gyara zama Abu ya yi kana ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ka harhaɗo duk wasu takardu ka kawo min. Ina so ne mu fitarwa da Abban Sadiq kuɗinsa." Da mamaki Daddy ya kalli Abba ya ce, "Abban Sadiq kuma? Ai ban gane waye hakan ba. Kada ka ce min ka manta da kuɗin waye muka fara gina kanmu." Tsayawa Daddy yana kallon Abba sosai kafin cikin 'yan ruɗewa ya ce, Na gane mana. To shi nake nufi. Na haɗu da shi kuma na nemi yafiyarsa, ya kuma yafe. Abin da ya rage kawai maida masa da kuɗinsa. Abba ya faɗa yana kallon Daɗin Munira. Wai wane ya canja ka ne cikin ƙanƙanin lokaci haka? Waye ya yi maka nasiha haka? Shi da kansa ya ce ka maida masa kuɗinsa? Daɗi ya tambaya cike da mamakin Abba. Murmushi yana girgiza kai kafin ya ce, ko ɗaya. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗau.